Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da ke samun al'umma idan Allah ya yi mata ni'ima ta ƙi godewa. Kotu dai akan ce gidan bankashi, za ku ji yadda wata kotu a nan jihar Kano ta aikewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma sammaci. Can daga jihar Kaduna garin gwamna kuma za ku ji yadda ƙuncin rayuwa da talauci ya sanya wani matashi rataye kansa. Muna nan tafa da rahoto a kan lokaci da ma yadda al'ummar unguwar Tudun Murtala suka wayi gari da tsintar jariri sabuwar haihuwa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Allah ya ba da arzikin noma ƙasan nan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Sallau, sanuku da aiki.
Yawa, an taso?
Eh, to amma ya naga gonar taka ma'aikata ta ko ina ana ta ɗiban kayan gona, can tumatir, can tattasai, nan kuma ga albasa.
Ai lokaci ne yayi na kaiwa kasuwa.
To Malam Sallau, wace kasuwa za ka kai?
Ai ni har yanzu ma ban yanke shawarar kasuwar da zan kai kayan gwarin nawa ba.
Tabɗi jam, amma kuwa za a yi babu kai.
Za a yi babu ni kamar ya, Malam Barau?
Au, baka da labarin sabuwar kasuwar kayan gwarin da ke Sabon Gidan Ɗan Amale kan titin zuwa Gwarzo a ƙaramar hukumar Kabo, wacce za a yi gagarumin bikin buɗe ta a ranar Laraba 19 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki?
A lallai mu manoman kayan gwari kayanmu ya tsinke a gindin kaba.
Babu shakka, katafariyar kasuwar kayan gwarin nan ta Sabon Gidan Ɗan Amale da ke kan titin zuwa Gwarzo a ƙaramar hukumar Kabo da aka daɗe ana jiran buɗe ta, to lokaci yayi.
A don haka ana gayyatar manoma da fatake 'yan kasuwa zuwa gagarumin bikin buɗe wannan katafariyar kasuwar Sabon Gidan Ɗan Amale.
Za a yi bikin buɗe kasuwar ne a ranar Laraba, 19 ga watan Fabrairun shekarar 2025.
Wanda zai samu halartar shugabannin al'umma, 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki.
Wannan saƙon goron gayyata ne daga kwamitin bikin buɗe kasuwar.
Kayan unhwanin gona ko ina aje a kai.
Ka ba mu gero Allah, ka ba mu dawa, ka ba mu alkama yan bakin ruwa.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40, haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
A noma gero sana a noma dawa, a noma alkama yan bakin ruwa.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana abin da ke samun al'umma idan Allah ya yi mata ni'ima ta ƙi godewa.
Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
A wani dogon hadisi da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ma'anar hadisin ya ce wasu mutane uku na Banu Isra'ila, da kuturu da mai kora da makaho, an yaye musu larurorinsu kuma aka ba su dabbobi suka hayayyafa. A ƙarshe dai da kuturu da mai kora suka kafirce wa ni'imar da Allah ya yi musu, Allah ya yi fushi da su, ya dawo musu da kuturtar da korar, sannan kuma ya karɓe dukiyar dabbobin da aka ba su. Amma makaho da ya yarda ya bi Allah da ido da Allah ya dawo masa da shi da kuma dabbobinsa, sai Allah ya yarda da shi kuma ya tabbatar masa da ni'imar da Allah ya yi masa. Wannan ce ta sa Hassan al-Basri rahimahullah ya yi gargaɗi ya ce Allah yakan yi ni'ima yadda ya so, amma idan waɗanda ya yi wa ni'imar suka ƙi godewa, sai ya juya ni'imar ta koma azaba, kamar dai yadda ya zo a Kitabu Shukur. Yi ƙoƙari ka godewa Allah a kowace ni'ima da ya yi maka domin ya ƙaro maka, domin in ka ƙi godewa zai iya juya wannan ni'imar da ya yi maka ta koma azaba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun jihar Kano mai lamba 8 da ke da matsuguni a Miller Road, a Litinin ɗinnan ce mai shari'a Justice Ibrahim Musa Ƙaraye ya kawo ƙarshen turka-turkar da aka shafe tsawon lokaci ana yi kan batun dakatar da kasan kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar Kano 44 daga lalitar hukumar rabon tattalin arzikin ƙasar nan. A bara ne dai hukuncin kotun ƙolin ƙasar nan ya umarni da a dakatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin da duk jihar da bata gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi ba, tare da baiwa jihohin wa'adi na a gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomin, inda nan jihar Kano ma ta bi sahun takwarorinta ta hanyar gudanar da zaɓen na ƙananan hukumomi. Sai dai kuma bayan kammala zaɓen ƙananan hukumomin ne sai ƙungiyoyin ma'aikatan ƙananan hukumomin na NULGE da kuma ƙungiyar zaɓaɓɓun ƙananan hukumomin ta Algon suka garzaya gaban kotun kan a dakatar da yunƙurin masu son hana su kuɗaɗensu daga tarayyar. Yayin hukuncin kotun na Litinin ɗin nan dai, mai shari'a Justice Ibrahim Musa Ƙaraye ya umarci babban akanta na ƙasa da babban bankin ƙasa na CBN da kuma hukumar da ke raba tattalin arzikin ƙasar nan su baiwa ƙananan hukumomin jihar Kano 44 kuɗaɗensu na wata-wata, kamar yadda sashi na 162 ƙaramin kashi na 3 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya yi tanadi. Ga dai ƙarin hasken da barista Bashir Yusuf Tudun Wazirci ya yi wa Taska jim kaɗan da fitowa daga zaman kotun.
To alhamdulillahi, yau kotun gaba ɗaya ta ba da umarni na ƙarshe, wato judgment, wanda ya tabbatar da cewa daga yanzu babu wata hukuma da za ta tsayar da allocation na local government of 44 gaba ɗaya. Wannan hukunci ne wanda muke godewa Allah da shi, kuma hukunci ne wanda yake nuna cewa lallai ɓarin shari'a suna tsaye domin su tabbatar da abin da ya kamata. Muna kuma ci gaba da roƙon da addu'a cewa su ci gaba da irin wannan yunƙuri da suke na tabbatar da adalci.
To wannan kenan. To idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Ogun, jami'an rundunar 'yan sandan jihar ce suka baza komarsu domin kamo wata budurwa da ake zargin ta hallaka wani jami'in 'yan sanda a wani ɗakin otal. Wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf domin kawo mana wannan rahoto.
Rahotannin sun bayyana cewa ɗan sandan mai suna Haruna Muhammad, wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda na Ishashi da ke jihar Lagos. Ana zargin ya je ɗakin otal ɗin ne wanda ke rukunin gidaje tare da wata da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Asabar kafin mai afkuwa ta afku. Ko da gari ya waye, bisa al'ada ma'aikatan hotel ɗin suka tuntuɓi ɗakin ɗan sandan, sai suka ji shiru, inda kuma bayan zurfafa bincike aka gano gawarsa, yayin da kuma Tuni jami'an 'yan sanda bayan gudanar da bincike suka gano cewa matar da ɗan sandan ya kai otal ɗin fa tuni zakara ya bata sa'a, lamarin da ya sa a yanzu haka jami'an suka baza komarsu domin gano inda ta arce. Kawo yanzu dai binciken farko da jami'an 'yan sanda suka gudanar bai nuna wata alamar cutarwa ba da gawar ɗan sandan, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Omolola Odutola ta tabbatar. Fatan taska dai shine mugun ji mugun gani, Allah ya kare mu. Sadiya Gambo Suleiman a taskar labarai.
To Halima, Allah ya tsare mu da azal. Azal ɗin kuma da ake zargin can daga unguwar Rigasa a jihar Kaduna ta afku, inda ake zargin tsananin talauci da wahalar ƙuncin rayuwa ya sanya wani matashi rataye kansa, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hassan Umar.
Wani matashi mai suna Abba Jibrin mai kimanin shekaru 25, mazaunin unguwar Island da ke yankin Rigasa a cikin garin Kaduna, ya yi wa kansa aika-aika ta hanyar rataye kansa sakamakon mahaifansa sun nuna masa illar barin gida zuwa kudancin Najeriya, kamar yadda mahaifinsa mai suna Jibrin Surat ya shaida mana.
Jiya sai uwar ta zo tana mai dai faɗa irin wannan hakan, sai ya nuna ɓacin rai, yana nuna ai zai tafi zai gaban nan. Na ce a'a, kai dai namiji ne, in ma ka tafi Allah ke yayi. Kaman wasa da ya fito, sai na zo nan wajen na abin nan na ga jakan shi a ɗakin abokin shi, sai nake ce ma kan nan da uwar a ina Abba irin ni ai tun da ma riga wuce, zo mu zauna mu hira. To sai suka ce mu ai sun ga ya shiga ɗaki. Ina leƙa na taɓa shi, na ce ina Allah nan ban Allah ga abin da ya faru, ina ta salati, ya rataye kan shi ne.
Daga nan ne muka tattauna da kwamandan bijilanti na ɓangaren yankin, Mustapha Ibrahim, har ma ya bayyana mana yadda labarin ya iske shi.
Muna shirye-shiryen fitowa haka sai ga kiran waya. Na je same su, na tambaye su ake me yake faruwa, aka ce mun ga wani yaron ya rataye kan shi sakamakon kuma ta mai faɗa akan yana bin wasu abokanai wanda ba su dace ba, wai na wasu halayya wanda bai kamata ba. Wai wani fannin da aka mai ne, wai shine wai yake maganin cewa wai shi zai je, shi yanzu zai ma kwashe kan shi garin, kuma shi kama neme shi ma shi in aka idan gawan shi in ma za zai dawo sai da gawan shi ta dawo. Ko da zai leka wani gidan kango ko sai ya cire ko ya sa igiya haka ya rataye kan shi. To shi kuma sai fara ihu, ya nemi mutane aka zaka taimaka dai aka samu aka kwance yaron aka sauke shi, ko da za a kwance shi ma ya riga ya mutu.
Daga ƙarshe ne taska ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ta wayar hannu, inda ya tabbatar mana da wannan lamari.
Da wannan mummunan labari da ya faru, kuma yanzu haka 'yan sanda muna nan muna bincike domin mu tabbatar da abin da ake zargin na kashe kanshi hakan ne shi ya kashe kanshi ko akwai wani abu a ƙasa. Muna nan muna bincike sosai domin mu tabbatar da haka, sannan kuma muna jan hankalin iyaye da su gaba da sa ido ga 'ya'yansu.
Allah ya kyauta. Hassan Umar Gwammaja a taskar labarai.
To Hassan, Allah ya tsare mu da son zuciya da ƙarshe kan haifar da halaka. Da alama da ya zargin da 'yan ƙasar nan ke yi na cewa za a kuma a batun kai hari a kan farar hula bisa kuskure ta afku, domin dai al'ummar jihar Katsinan Dikko ne ke kokawa kan yadda wani jirgin saman sojojin ƙasar nan ya kai wani mummunan hari a wasu rigagen Fulani, har ma kuma ake zargin mutum shida sun cin masa'i, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Khadija Lawan Sani.
Batun na kai harin sojin sama akan fararen hula dai idan da sabo za a iya cewa an saba, lamarin da ke zama tamkar cin ƙwan makauniya ko kuma wasan kwaikwayo, la'akari da yadda ake yawaitar samun afkuwar hare-haren. Idan za a iya tunawa dai, ko a watan Disambar bara sai da al'ummar jihar Sokoto suka rasa mutum 10 da jirgin ya sakarwa wuta wai bisa kuskure daga sojojin Najeriya, inda kuma a watan Janairun wannan shekarar ma batun ya sake komawa jihar Zamfara, inda can ma mutane 10 suka cimma sa'i sakamakon harin sojin sama da aka ce an kai wai shi ma bisa kuskure. Da yake kuma batun jiha bayan jiha yake bi, dama sojojin Najeriya sun taɓa hallaka fiye da mutane 150 masu maulidi can a garin Tudun Biri a jihar Kaduna, wai shi ma bisa kuskure. Abinka kuma da halin da aka tsinci kai a ciki na rashin tabbas, ana murna baƙo ya tafi.
Tafi, tunda dai gwamnati ta sha alwashin sojojin Najeriya ba za su ƙara aikata kuskuren ba. Sai ga shi al'ummar ƙauyen Zakka da ke jihar Katsina sun fuskanci nasu ƙalubalen, inda ake zargin bayan kai wani harin bama-bamai ta sama da ake zargin sojojin Najeriya sun kai, wai shi ma bisa kuskure, mutane shida sun cimma sa'i. Kawo yanzu dai al'ummar Najeriya na jiran ji daga bakin rundunar sojin ƙasar nan, tunda dai sun saba karɓar uzurin sojin na aiki bisa kuskure. To Allah dai ya kyauta, ya ji kan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Khadija Lawan Sani Daneja a Taskar Labarai.
To Khadija, Allah ya kawo ƙarshen harin da akan kai bisa kuskure. Cikin rahotonmu na hikaya da zai ringa zuwa a kowane mako, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta shirya tsaf, inda za ta kawo mana darasin imani shine tabbatar aiki.
Hikayarmu ta wannan mako dai na ɗauke da labarin wani malami ne da almajirinsa, wanda malamin yake koyar da almajirinsa addu'ar da zai karanta ya taka ruwa ya wuce. Sai dai kuma wata rana malamin da almajirinsa sun yi wata tafiya inda suka zo tsallake ruwan. Almajirin ya karanta addu'ar, sannan ya yi imani da ita, ya tsallake ruwan ya wuce, amma shi malamin sai ya fara naɗa ƙafar wandonsa a wani salo na sanya shakku a zuciyarsa, nan take kuma sai ya nutse a ruwa. Akwai buƙatar mutane su yi imani da abin da aka sanya a gaba maimakon raba zuciya biyu. Akwai buƙatar ƙauracewa zama mai fuska biyu, ma'ana fuskar dariya a zuciya kuma kuka. Akwai buƙatar a zama mai imani da abin da Allah ya tsara maimakon zaɓin kanka. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari, mai saurare kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC, domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Can daga babbar kotun shari'ar Islama ta kasuwar Kurmi da ke zamanta a Shahuci kuwa, bisa jagorancin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya, a Litinin ɗin nan ce kotun ta umarci a turawa shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, da kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni, Alhaji Fa'iza Alfindiki, sammacin kotun ta wayarsu ta hannu ko kuma ta kafafen sadarwa da suka haɗar da jaridu da ma rediyo domin amsa kiran kotun dangane da wani ƙorafi da aka shigar a kansu. A yayin zaman kotun na wannan rana dai, masu ƙarar da suka haɗar da Amir Abdullahi Kima da kuma Ishaq Abdul, waɗanda kuma hadiman gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ne, ta hannun lauyansu Barista Shazali Muhammad Ashir, sun bayyana wa kotun cewa suna ƙarar Alhaji Abdullahi Abbas ɗin ne da Alhaji Fa'iza Alfindiki bisa wasu rubuce-rubuce da suke zargin suna yi a kafafen sadarwa na zamani waɗanda ka iya tunzura al'ummar jihar Kano. Sai dai kuma kotun ta waiwayi jami'in kotun wanda ya shaida mata cewa duk yunƙurinsa na sada waɗanda ake ƙarar da sammaci abin ya ci tura. A don haka lauyan masu ƙarar, Barista Shazali, ya roƙi kotun da ta sada waɗanda ake ƙarar da sammacin ta hanyar aike musu da saƙon wayar hannu ko kuma saƙon karta kwana ko a shafukan jarida da gidajen rediyo Dogaro da sashe na 38 na kundin manyan laifukan jihar Kano da aka gyara a shekara ta 2019, inda kuma nan take mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya ya umarci su bayyana a zaman kotun na ranar 24 ga wannan wata da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. To can daga unguwar Tudun Murtala kuma, da yake wasu matan kan zaɓi jin kunyar lahira akan ta duniya, wani santalelen jariri sabuwar haihuwa aka tsinta, yashe ba tare da koda zanin goyo ba. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Dama dai abin al'ajabi baya ƙarewa, kamar yadda al'umma ke ganin rayuwa da tarbiyya ke ƙara gurɓacewa kulli yaumin, inda akan wayi gari wasu cikin mata, musamman 'yan mata da tarbiyya ta yi wa ƙaranci, kan zaɓi jin kunyar duniya akan ta lahira ta hanyar ɗaukar ciki ba tare da aure ba, su kuma haife su jefar ba tare da koda zanin goyo ba. Wataƙila kuma hakan ce ta kasance a unguwar ta Tudun Murtala da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda al'ummar suka wayi gari cikin halin ɗimuwa da tashin hankali, ganin jariri sabuwar haihuwa an haifa an jefar don tsananin rashin imani. Allah sarki. Taska ta tattauna da kwamandan Vigilantin Suleiman Rabi'u, wanda ya yi mana ƙarin haske akan yadda suka tsinci jaririn.
Ya kamata mu sa ido akan dukkan wani 'ya da take da tare da ubanta, saboda haka ina kira ga iyayenmu mata su ƙara sa ido akan 'ya'yansu mata, saboda wannan ɓatanci da yake faruwa bai kamata a ce unguwarmu tana cikin wannan yanayi ba, abin mamaki ne. Saboda haka ina kira ga masu unguwanninmu, su ma iyaye ne, su sa ido akan wannan lamari.
Kawo yanzu tuni aka garzaya da jaririn zuwa asibiti don samun kulawar da ta dace. To fatan Taska dai al'umma za su dinga jin tsoron Allah. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Indo, Allah ya tsare mu da taɓarɓarewar wannan zamani ya kuma shiryi zuri'a. A nan kuma ci gaba da kawo muku rahoton nan na lokaci da akan ce baya jira. Wakiliyar Taska Hawwa'u Ibrahim Yakub na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tabbas lokaci ya fi kuɗi, kamar yadda Hausawa ke masa kirari da cewa idan har ya wuce sai ramko. Mai sauraro, a wannan makon za mu yi magana ne akan gaggawa da addinin mu ya mata lakabi da aikin sheɗan. Sau da yawa gajen haƙuri na 'yan daƙiƙu kan jefa rayuwar dubunnanmu cikin haɗari. Wannan sautin da kuke ji ƙarar da masu gaggawa kawai kan ji, amma ragowar al'amari sai a gadon asibiti, wasu kuma sai a ƙarƙashin ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe, ka kuma kare mu daga sharrin dukkan abin ƙi. Amma duk da haka, malamai ulama'u magada annabawa sun yi bayani game da illar gaggawa a rayuwar ɗan adam.
Ubangiji Subhanahu ta'ala ya halicci mutum wato a ɗabi'a ta gaggawa, kamar da Allah ya faɗa wa khuliqal insanu ajulan. An halicci mutum mai gaggawa, mai son abu yanzu yanzu nan. To kuma ya zo a hadisi cikin kwaɗaitarwa a cikin bin bi a sannu sannu, ma'aiki sallallahu yana cewa fita anni assalama wa fil ajalatin nadama. A cikin sannu sannu akwai kuɓuta da zaman lafiya, a cikin kuma gaggawa akwai nadama. To ita abar zargi ce, wato ita gaggawa ana zarginta in ba abin da ya kamata a yi gaggawa a cikinsa ba.
A biyo mu a mako mai zuwa don jin guraren da suka kamata ɗan adam ya yi gaggawa. Hauwa Ibrahim Yakub a Taskar Labarai.
To Hauwa, ai dama lokaci baya jira. To a wannan zamani da muke ciki kuma da alama ɗabi'ar nan ta nuna tsantsar rashin ɗa'a da rashin kunya ana yi gobe biki a tsakanin ango da amarya da ma 'yan uwa ta fara zama ruwan dare ta hanyar gudanar da wani biki da ake kira luncheon. Hakan ce kuma ta sa wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Al'adar bukukuwa a ƙasar Hausa na ɗaya daga cikin al'adun da ake aransu daga ƙasashen ƙetare a wannan zamani, lamarin da kuma ke neman lalata namu, inda akan wayi gari wasu daga cikin iyaye mata kan aro al'adar nan ta ware wani dare inda akan laƙaba masa da suna wai Indian Night. Wani abun takaici shine a ranar ta Indian Night ɗin, 'yan mata da samari har ma da iyaye kan fito su yi rawa ta fitsara a salon kwaikwayon Indiyawa da kuma sunan murnar biki. Wani abun kuma da a yanzu hakan ke nema zama ruwan dare shine yanda akan ware wani dare da akan yi wa laƙabi da lancin, inda akan nuna tsantsar rashin ɗa'a ta hanyar yanka kek da rawa da sanya kaya waɗanda ba su dace ba, inda amarya kan fito ta taka rawa tare da ango a bainar jama'a. Hakan kuma ta sa Taska ta duba ma'ajiyarta domin faɗakar da al'umma kan illar bijirewa umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala yayin bukukuwa. A wani jan hankali da nasiha da marigayi Malam Albani Zaria ya yi.
Wai ashe in aka yi aure za a tara samari da 'yan mata, za a je a kama wani hotel, za a yi biki, za a yi rawa, za a ci abinci. Sannan sai na ji kuma wani Mother's Night, Daddy's Night, wane night, wane night. Na ce wannan ai addinin Kiristanci ne, mu ba Kiristoci ba ne, mu ba 'yan mushan ba ne. Don me za a yi Mother's Night? Wai za a tara uwa da ƙawayenta wai za su yi rawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Al'adar Turawa kuma wallahi babu buƙatar dan mun yi boko sai boko ya canza mana wata al'ada, ƙarya ne wallahi.
Akwai dai buƙatar al'umma su fahimci cewa bukukuwa da yawa a ƙasar Hausa na lalacewa ne gabanin ɗaura su. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, ai dama akan ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Kafin mu karkare shirin a fanninmu na neman taimako, wasu bayan Allah ne suka shigo ɗakin Taska inda suke neman tallafin ku bayan Allah, kamar yadda za ku ji su da bakinsu.
Abin da yake tafe da ni, ina business ne, kuɗi ya narke mu. Ga haya, ga marayu a gabana. Ina neman bayan Allah, jama'an Annabi, don girman Allah su duba wannan lamarin su taimaka min don girman Allah.
Habiba Audu. Abin da yake tafe da ni, na je Sudan na yi neman kuɗi na shekara da shekaru. To yanzu da na tahiye na canjo kuɗi, yanzu na zo ƙasa ta an ce ba a canja wannan kuɗin. Ni gani da marayu a gidan haya nake, da kuɗin ya ƙare shi ne na kwashe su muka je muka nemo kuɗi. Yanzu na zo biyar tawa ban da ita. Kamai a taimaka min saboda Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
To auren yarinya, wanda ya ga Allah ya ga Annabi, inda hali a tallafa da abin da ya samu, ko katifa ce akai yarinyar da ita.
Haka kuma Taska na kiran miji da matan nan da suka sha fama da ibtila'in tashin gobara da su zo ɗakin Taska a gobe Talata da misalin ƙarfe 3 na yamma. Wata baiwar Allah ta shigo ɗakin na Taska ta kuma kawo musu taimako, da fatan Allah ya saka da mafificin alkhairi. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne da tallafawar Nura Isa Ado suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.